Daɗe, me za ka ce ga wannan karramawa?
To abin da zan ce, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Karramawar da aka yi man tamu ce duka baki ɗaya. Dama tsari duk na Allah ne, kuma ina nan zaune ban san abin da ake ciki ba sai aka aiko man da text aka ce ina cikin waɗanda shugaban ƙasa zai karrama da lambar OFR. To don haka muka ƙara gode wa Allah kuma muka sanar da 'yan uwa da abokan arziki da aminai duka, kuma muka taru muka je can. Kuma ƙila kun kalla a NTA duk waɗanda an ka je wurin, sarakuna, malamai, kowa dai wanda Allah ya sa da sunansa, kuma duk an ba mu. Kuma wannan namu ne baki ɗaya, ba ni ɗaya ba.
Kai daɗe, duba da gudunmawa da kake bayarwa na ganin ci gaban masarauta, an karrama ka da wannan. A yanzu wani irin hoɓɓasa kuma ya abin zai ƙara canzawa ganin ba da gudunmawa da kake ba ci gaban masarauta?
Alhamdulillah, dama dai ai ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba ko da babu wata karramawa, don wannan aiki da Allah ya ba mu wanda Bature ke cewa responsibility, nauyi ne na jama'a Allah ya aza mana don ya jarabta mu, ya gani me za mu yi, me sakamakon aikin da aka ba mu, menene godiyar da za mu wa Allah kan wannan abu. Don haka za mu ci gaba da yin hoɓɓasa, kuma muna kira ga jama'a da su ba mu haɗin kai. In an ga mun yi daidai sai a ƙara ƙarfafa mana. In an ga ba mu yi daidai ba sai a lura da mu. Dan an ce sallah in ta ɓaci daga liman ne. So muna son da inda aka ga wani kuskure a sanar da mu don mu gyara, don mu gudu tare mu tsira tare. Dama addini cewa yayi wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Ku haɗa kawunan ku kada ku rarrabu. In ka lura da masarautarmu, kowane iri akwai. Muna zaune da kowa lafiya. Kuma abin da muke so a ci gaba kenan. Kuma alhamdulillah matasanmu sun fara ganowa don mun zauna da su, mun yi maganganu da su. Wasu masu shaye-shaye da sace-sace da sare-sare sun daina. Kuma muna nan muna yunƙurin samo masu ayyukan yi in sha Allahu.
Kai daɗe, duba da cewa cikin ɗimbin mutanen jihar Zamfara Allah ya taimaka ka samun wata lamba. A to ranka ya daɗe, wani kira za ka yi ga sauran al'umma da ke jihar su yi ƙoƙarin ba da tasu gudunmawa irin makamanciyar ta?
Eh, ai kamar yadda na ce, dama dai kowa da bakin abin da yake iya yi. Sannan tsarin kowa ga Allah yake. Sannan idan Allah ya rubuta ka samu abu, da dubararka da rashin dubararka Allah zai baka. Kamar yadda mai waƙa ya ce, Allah in ya tashi baka, baka yake don ba bin shawarar kowa. Saboda haka kira na ga 'yan uwana masarauta da sauran jama'a da annan, kowa ya ƙara yunƙurawa domin mu yi wani abu wanda za a alfahari da mu a jihar nan tamu ta Zamfara da ƙasar musulmi baki ɗaya.
Kai daɗe, ƙarshe me saƙonka ga al'ummar jihar Zamfara?
Saƙo na gare su shine, na ɗaya dai zan fara da cewa muna godiya ƙwarai da gaske da irin hoɓɓasan da mutane suka yi, suka yi ta aika mana saƙonna, wasu suka tashi suka tafi, wasu ma sai can muka gansu, wasu ban ma san su ba sai a can suka ce ai su ne wuri kaza da wuri kaza. Akwai ma ma'aikatan mu nan 'yan nan ƙasa waɗanda suke ƙauyen Wonaka da cikin garin Wonaka da ko'ina wanda suke zaune a Lambata. Sun yi ɗauko motoci suka zo suka same mu. Na ji daɗi ƙwarai da gaske, wasu har da abun nan suka bugo irin ƙananan hotunan nan suka aiko da su don su ƙara nuna jin daɗi. Muka zauna nan aka yi ta hira da su. Akwai 'ya'yanmu da ke aure a can da waɗanda adda title da waɗanda ba su da sun abun nan. Saboda haka yana da kyau mu haɗa kawunanmu. Idan an ga abun da ba daidai ba to a faɗi don a gyara. Kuma abin da a daidai sai a ƙara ƙarfafa mana don mu ci gaba da yin abubuwan da ya dace kuma mu tabbatar da cewa an samu tsaro. Kuma ina kira ga 'yan uwanmu sarakunan Fulani da su samu su zauna da 'ya'yanmu da jikokinmu waɗanda ke yin abubuwa. Ba son mu ba ne su yi haka, amma ƙaddarori ne na rayuwa. Muna kira gare su su yi kira gare su su daina, kuma a ci gaba da yin zama ana ƙara ba da abin nan, waɗanda ba su da ilimi a ilmantar da su. Wasu su shiga makarantar allo, wasu ta boko, wasu malamai su rinƙa nasiha da wa'azi, kuma a rinƙa zuwa. Kuma mu in sha Allahu a masarauta za mu ci gaba da kiran mitin da shugabanninsu don a ga cewa an samu dawwammamen zaman lafiya.
Allah ka mana dawwammamen zaman lafiya. Allah ka taimaka mana, Allah ka tsare mana, ka tsare mana gwamnatin mu, ka ba mu sa'a duniya, ka ba mu ta lahira. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
You have recently been conferred with the National Award. Tell us about this national.
And what I will say, I very much appreciated what Mr. President has done to me, because it was something that I have never expected. But whatever Allah decides to do, nobody can stop it. So he doesn't ask anybody before he makes you what you are. So I feel very proud and very happy on behalf of my family, my people, my entire colleagues, my religion. We are very happy, and I don't even know how to express it. Because there I met so many people that I have not seen before. I met some people that some of them I left them since secondary school, but I met them there. They heard about it, they were there. So I was so very, very happy. We thank God, we thank Allah for everything. Yes.
So apart from this national award, it boosts your morale and what bringing continue to bring the development to the country.
It has already boosted and is boosting because like one writer, Maslow, said, a human being needs recognition. This recognition is a motivating factor. So it motivates me to do everything humanly possible to see that at least I help a lot of people. I was so happy I met one professor. He is an indigenous of Gusau here, and he was my student at School of Nursing Sokoto. When he came, he greeted me. He says, "Sir, don't forget to get us the list of some of the graduates who have graduated and they have no job." I said, "I'm very happy to hear this." So we are now trying to scout and get a list of all those who finished diploma, HND, first degree, second, and everything, so that at least we see what we can do. And we have already talked with some group of people who are helping in tailoring and marketing and so on. And that's what we intend to invest. We have individual differences. It does not mean you have to know mathematics or you have to be linguistic and the rest of them. But there are many things that people can do, and that is what we are trying to strategize
So what is your message to the leaders of Nigeria that to pledge your style in bringing development to the national, to the development of the national, the country?
Well, maybe you observe my contributions. I cannot know. But my appeal is let us put our hands together. Let some people do more than what I did. And let us brainstorm together. Let us go together. Let us unite and ensure that at least we facilitate all that is humanly possible in our environment, so that at least we get a peaceful atmosphere.
So what is your message to the people of Zamfara?
My message to the people of Zamfara State is let us unite together. Let us try to be humanistic. Let us try to eradicate this issue of armed banditry. I was highly flabbergasted when I saw a video. A bandit was telling the people at one of the TV stations that don't be surprised of what is happening. There are some of you that are helping us to know those who have the means. And when we attack them, we get something, we give them their share. He said, look at these two girls here. Even school children, they used to tell us, those who are rich. And when we get something, we give them. So we need to send our children to school. We need to educate them. We need to enlighten them. And I'm appealing to both the state, the federal, and the local government to give young people jobs to get. Because like a Hausa musician said, Duran da baka da shi, mai baka baya da shi, da kai da barawo shawarar ku guda. So if all our young people have work to do, the issue of criminality will be reduced to the minimum. And we have so many young girls, they want to get married. Their parents are either dead or they don't have anything. There are so many divorcees. They want to get married. They don't have the means. Even right now, one before you started talking to me, a complaint came.
A divorcee wants to get married, but she has nothing, and her parents have nothing. So I was advising them to go to the Zakah and Waqf for possible assistance. So we have to fear Allah. We have to know that no matter how much we have gotten as in terms of resources or money, we are going to leave that behind. What is expected of us is to build a school, to enforce, to enrich young girls, young women, young boys, so that at least with job, trading, so that at least we can live peacefully. So when we die, we meet our result there. But if you just collect money here and then heap of money, your children will be eager for you to die so that they share what you have. So I'm appealing to people to be sympathetic, to be kind, to be responsible, to avoid doing all things that are dubious. Thank you very much.